Wata sabuwa, wata sabuwa daga Yamai take can wajen su Baba Cani. Tauba, Allahu akbar, Allah ya tsare Baba Cani. Jama'a, kamfanin Orano, kamfani wanda yake tono uranium na Niger, wannan Faransa wanda ke kwashe wannan arziki yana tafiya da shi can Faransa, kun san sun shiga takaddama tsakaninsu da Baba Cani. Cani ya ce ya tsayar da sata, ya kore su sai su bar wannan al'amari. Ana nan ana cikin shari'a, kamfanin kun san ya kai Niger kara ta farko, an yi watsi da kara an ce bata yi ba, su je su sake sasantawa, ya kara kai wata kara ta biyu. Yanzu zaman da ake, Orano tana nan ta kara kai Niger kara, ana nan ana ta ƙoƙarin a yi shari'a. Kafin a yi wannan shari'a jama'a, kwatsam Baba Cani ya tura an kai wani samami cikin biran su da ke Yamai, inda ke da kwai ordinateur wannan kwamfuta nasu da suke yin aiki da kuma takardu rankatakaf da suke da aje cikin birnin Yamai. Baba Cani ya je ya tura an kwashe ki. Ja, mai abu ya rantse mara abu ya rantse. Cani wa yayi musu baya ba zani. Jama'a, Cani ya yi ma Faransa baya ba zani. Shi yasa muka ce kwanan nan malamai su tashi tsaye da addu'a. 'Yan Nijar ku tashi tsaye ga addu'a. Yanzu ne fa za a yi, an zo wurin, an zo wurin. Kun ga wannan uranium da muka ce, wallahi shine ran Cani. Wannan uranium da kuka ce shine ran Nijar. Wanga uranium shine ran 'yan Nijar. Shine kuma Faransa za ta hidda ran kowa dalilin shi. To yanzu ga wurin na an zo. Cani ya sa an kai samami an kwashe ordinateur da takardun da suke da a cikin wannan babban biro tasu wadda ke birnin Yamai. Don haka za a yin bincike da duk wani abu da preb a riƙe hujjoji da dalilai da duk bincike kan ayyukan da suka yi da abubuwan da suka yi da yadda ake tafiya da al'amarin uranium. Mai abu yaranci mara abu yaranci. Muna addu'a Allah ya ba sa Baba Cani sa'a, Allah ya taimaki CNSP. Jama'a, takaddamar da ke da kwai tsakanin Niger yanzu da France, kamfanin uranium wanda Faransa ce, Orano kenan, shine wannan kamfani na Areva ya koma Orano. Tun daga lokacin da kun san Baba Cani yayi wata magana kwanakin baya, yace shekara 60 da suke kwasa wannan arziki babu adadi, ba a san ma iya adadin abin da suke kwasa ba wannan uranium ɗin. Kun san a dokar da Faransa ta azama Niger, uranium inda suke kwasawa ba a san ko lita ko kilo nawa bane, su ba a bincike, ba a san ko tano nawa suke ɗiba ba, ba a sani ba. Kawai su ke ɗiba, babu control, ba wanda yake duba, ba abin da sai su je su saida, sai su dawo su ce kaza ne suka saida. Kuma ba su san ta ƙarƙashin ƙasa ba, can da suke saidawa ko inda ake ana yin bincike ko ana nura. Akwai hujjoji da dalilai da yawa tun lokacin Baba Tanja wanda ya sa aka yi bincike ko ya yi bincike. Baba Tanja yana da wasu hujjoji da dalilai da yawa da yake zargin su suna kwasa uranium bila adadin, wanda bai da adadi, ba wanda ya san inda suke kai shi, su saida su ɗauki abin da suka ɗauka su ba mu abin da suka ga dama. Kuma shi ma Baba Cani ya maimaita irin wannan magana da Baba Tanja ya yi. Ɗiba uranium da ake ba adadi, ba a taɓa sani ba, ba a taɓa bincike ba. To shi ma akan wannan takaddama suke, kan wannan abin Baba Cani ke zargin su. Su ba yanzu Cani ba wai zargi ba yake yi ko kuma a'a ce ma Faransa yake yi wai ta kwashe kayanta. Ja Baba Cani yake yi da uranium inda suka kwasa na shekarun baya, na diya da kuɗaɗe da suka sata na kwanakin baya, shekaru bila adadin. Shi Baba Cani ya taɓa yin magana ya ce har wannan kuɗin kun san ya ce wanda satar da suka yi da abin da suka ɗiba yana da ja sai sun biya wannan kuɗin. Ca dan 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 an zo gurin. Da haka muna addu'a wannan bincike da za a yi da takardun da aka kwashe da kwamfutoci, Ubangiji Allah ya ɗora CNSP kan Faransa. Allah Ubangiji ya sa a yi nasara kan wannan shari'a, mu ne za mu yi nasara. Wannan nasara in Cani ya yi ta, Nijar ce ta yi nasara. Wannan nasara kuma duka malamai su tashi tsaye ga addu'a, ‘'yan uwa a ƙara tashi tsaye ga addu'a. Yaƙin da Baba Cani ya ɗauko da kanshi ne ya gai, ya ce sun taro yaƙi, sun kirawo yaƙi da ƙasashen da ba za su iya musu ba, amma da ikon Allah insha Allah, da taimakon addu'o'in da 'yan Nijar suke yi, da taimakon goyon bayan ƙasa, ya ce insha Allah da gaskiya sai su yi nasara. Sun san wannan yaƙi da France da Nijar za a buga ba za mu iya ba, amma mun riƙe Allah, insha Allah za mu yi nasara akan wannan yaƙi. Yanzu takaddamar da ake yi da kamfanin Orano da su France da Niger da shi mulkin Abdurrahman Tchiani shine wannan uranium da Faransa ta riƙe, kuma America na bayanta, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya na bayansu, cewar a yi yanda za a yi sai an murƙusa su Cani don a amshi wannan uranium ɗin. Shi ko Cani ya rantsi ya ce wannan uranium ba zai yarda ba, dole sai an fita an bar Niger.
Allah ka sa mu yi nasara, Allah ka ba Cani sa'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wana Nigeria na muku gaisuwa da fata alheri, alhamdulillah. To ni wannan bidiyon na yau da Allah ina so a yi min partage ke shi, a yi liking, ɗan Niger su saurari wannan bidiyon nau. Wannan bidiyon nau ni yau a tambaya ce ke gare ni a cikin wannan bidiyon. Sai ni ga akwai wasu ƴan uwanmu ƴan Niger waɗanda duk abin da za ku yi ba ku samun matsala tsakaninka da su. Komi za ka faɗi tsakaninka da su za ku iya ku shirya. Amma kada ka ɗauko zancen shari'a. Amma da ka hito ka ce kuna son a yi gaskiya, kuna son a yi shari'a, to ka ɗauko sababi. Za ka iske ana ta zage ka, wanga ya zage ka, wanga ya ce ma kaza, wanga ya ce ma. Ni ban san menene su suka taka akan rashin son gaskiya ba, ban san abin da suka taka akan rashin son shari'a ba. Sai ni gama ka tsaya nan ba, har da wasu sauran ƙawohin labaru na social media, idan ka yi maganan shari'a to ka tono masu, ka taɓo masu ƙurji wurin da ga masu ciwo. Da ka taho ka ce ai shari'a. To ni na dan mani cewa ko da ba mu da muna da matsala mu da kai, ba mu da daɗi, ba mu sauraron juna, ba mu ji ma juna mu da kai ta kowane waje, idan ni zo wajen shari'a, tunda ba wani abu na ce ba, na ce ayi gaskiya, ayi shari'a, a tsaye da shari'a, sai dan mani cewa na a wannan wajen yalla mu da kai za mu iya fahimci juna, tunda duk wanda ya ce ayi gaskiya, ina tsammanin ya kamata ko miƙe ya karshi nan wannan wurin ku fahimci juna, idan saboda ƙasar na kuke gaba ɗaya ku duka, in dai ya zan wajen saboda ƙasa kuke ku duka, kenan nan wannan wurin ya kamata ku da shi ku fahimci juna. To sai ni ga su babu inda za ka taɓa musu, ba inda za ka yi ku duk inda za ka son ba ku samu fahimtar juna a wannan wurin kai to zancen shari'a. Ni ban san menene objective din su ba. In dai kace ai shari'a, kace ai gaskiya, to sai su ga kaman kai da wannan kake. Sai dai karance da Allah yalla wasu suke kariya, su dama sun hito na sun yi suna kariya wasu, ko kuma wa'annan ƙauyen labarin yalla dama na social media an haka su ne saboda wasu, su sun shirya su ne saboda wasu. Ni wannan shine ban sani ba. Shi ne nake tambaya ga 'yan Nijar yalla ko da Allah ya sa akwai wanda ke da amsa akan wannan abin. Abin yana ɗaure min kai ne. Duk yadda ya kamata kuke da matsala da mutum, ko bi matsalar ka da mutum, in dai kana yi saboda ƙasa na yana yi saboda ƙasa, idan ya ce ya kamata a samu a tsaye da gaskiya, yana nema ga gwamnati ko yaushe Allah Ubangiji ya ba su izinin tsaye da gaskiya, Allah Ubangiji ya sa gwamnati ta yi adalci, sai ka ji sun ce a'a, kai kana son ka tada zamani tsaye, ba ka son zama lahiya, kaza kaza. Kai jama'a, jama'a 'yan Nijar muke mu duka, ya kamata mu junan mu adalci. Mu junan mu adalci. A sai ka ce kaman yalla ko akwai waɗansu da yalla kuka kariya ma mu ba mu sani ba. Mu ba mu ci a kama wani ba, a'a, mun ce ayi gaskiya, ayi gaskiya. Abin da muka faɗi kenan, muna son gwamnati, Allah Ubangiji ya taya gwamnati riko ta yi gaskiya, Allah ya kama mu gwamnati, Allah ya ba su izinin yin gaskiya. Shi ne kawai muka gai a cikin wannan bidiyon. Amma ko da kaka faɗin haka nan sai ga sauran 'yan social media da sauran ƙawohi na social media sun yi maka acaca, ba irin abin da ba su gaya maka. Wannan abin shine ni rasa sanin kai shi a Niger. Shine nake so don Allah waɗanda ke da amsa su sami a comment.
Salamu alaikum, ku yi sharing, ku yi partage abokaina. Armée tchadienne, sojawa na Chadi za su zakkuwa Niger da Burkina da Mali. Ga sunan ga. Chadi za ta ba da sojawanta zuwa AES insha Allahu, za su zo a baza shi wajen su ya mai su zone de trois frontières zuwa Burkina Faso. Chadi ta yi prêt, ta ba da sojawanta zuwa ƙasashe na AES insha Allah. Kuma Chadi za ta shiga AES. Chadi za ta yi rejoint kin AES. Ga sojawanta nan ga za su shigo cikin wajaje namu su taimaki sojawa namu da fatattaka yan ta'adda insha Allah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato su matasa, kamar yadda ake faɗi, su ne ƙashin gadon kowace al'umma, su ne waɗanda suke sawa idan sun fahimta su kama mu ƙasarsu, idan kuma aka gurɓata musu da tunani ƙasarsu ta watsi. A ƙashin gaskiya muna da matasa a cikin ƙasar nan tamu ta Nijar. Alhamdulillah, Allah ya sa matasanmu a saman 100 adadi na 60 zuwa 18, kenan 80, dukkansu matasa ne. A inda muke ganin sauran suna shiga cikin sahara, suna shiga duk dan dai nemo ma kai abin da za a kore ma baki kuda, hidda kai daga cikin wata matsala ta rayuwa. Waɗanda da yawansu waɗansu sai sun sai da gonakinsu na gado, ko kuma sai an kame da wata dabba da ɗame a cikin gidansu sannan a samu kuɗin da za a zuwa wajen nema. Duk wannan abun ba tare da lissafin shin me zai iya faruwa da rayuwarmu ba a can wurin da za mu tahiya. Babu tabbas. Rayuwar babu tabbas inda za a je za a samu wani abu. Amma duk da haka suke yin ƙarfin hali Suke yin abun da Malam Bahaushe yake ce ma ƙunguruskan kusu, abun da akwai gida a ɗauke shi, saboda ashe wajen nema idan ya zamanto abun da ake so a nema a ƙasa ba za a same shi ba. A nan muke cewa lalle wannan arzikin da Allah Subhanahu wata'ala ya muna na matasa ba na banza ba ne, ya kamata shugabanni su diba. Duk da yake ƙasarmu tana cikin wani hali, to amma waɗannan matasan namu ana iya ɗaukar su a yi integran su a cikin ayyuka da yawa, kamar aikin soji, kamar aikin karatu irin wanda yanzu muka ga an ba shi ƙarfi na karatun aikin hannu. Ya zamanto waɗannan matasan ɗiyan talakawa an sa su a cikin wannan tsarin sun samu saboda kiyaye fitarsu zuwa ƙasashen da ba a san mutuncinsu ba. Allah ka ɗaukaka ƙasarmu Nijar, ka sa matasanmu su samu ayyukan yi. Assalamu alaikum. Wannan saƙo ne zuwa ga waɗanda al'amarinmu yake a hannunsu, shugabanninmu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.